Wannan 'ya'ya mazan da ke gani yana girma fa, da ya ga 'yar budurwarsa yana so ya je ya auro ya sa ta a gida, ta kanta fa yake yi da kai da shi da 'yar budurwarsa yake matarsa da kuma 'ya'yansa in ya fara haihuwa. Allah, kina fara magana, ya hajiya, wallahi tallahi baki san halin da ake ciki a rayuwa ba, ni yanzu da kuɗin makaranta yara zan ji ko da kuɗin kaza. Amma kin taɓa ganin yarki ya mace kin kai mata kukan larurar ki ta zo tana miki tsawa tana kunci? Wallahi ba ɗabi'a ta ba ne. Za ta kasa bacci saboda uwarta ba ta da kuɗin sayan maganin ciwon suga. Shi sa kuskure ne wai mutum wai an haifa masa ya mace yana kyamar ya mace. Ai ya mace abun tausayi ne, duka duka shekara nawa ne ma za ka riƙe ta? Ko kun san cewa an fi wahala akan yaya maza? Kun lura da wannan? Yanzu yarka ya mace za ka ninke mai ta a gida, hidimar da za ka mata iyakaci ka mata hidima shekara 18, shekara 20, 20 da wani abu. In ta shiga jami'a watakila ta kai 20 da wani abu zuwa kusan 30, kai yanzu budurwa ma ba lallai ta kai shekara 30 ba. Amma wallahi yaro namiji tun da aka haife shi, tun da aka haife shi za a yi ta masa hidima malam, har ya shiga jami'a, har ya gama jami'a, ka biya masa master digiri ya gama, ka biya masa PhD ya gama, ka neman masa aiki ya gama. In aka kore shi a wajen aikin zai sake dawo maka ya langwabe ma ya ce baba an kore ni. In ya karbo albashin kuma wata zai kaiwa. Ita kuma fa shekara 16 ka aurar da ita, 17, shikenan fa nauyinta ya tafi, ka kai ta gidan wani. To me na kinta? Akwai abun tausayi ma irin 'ya'ya mata?